Shin kun san dalilin da yasa 'yan siyasar Najeriya suke cin amana talakawan Najeriya? Kun san dalilin da yasa 'yan siyasar Najeriya ba su damu da talakawan Najeriya ba? Kun san dalilin da yasa 'yan siyasar Najeriya suke cin karensu babu baka? Kun san dalilin da yasa idan kana da kuɗi a Najeriya zaka ci mutunci mai mutunci? Kun san dalilin da yasa karen gidan mai kuɗi ya fi talaka Najeriya jin daɗi? Kun san me yasa 'yan siyasar Najeriya suke abin da suke so a faɗin Najeriya? Ku biyo mu domin jin haka. Wannan magana da zan faɗa, mu cire batun adawa. Mu cire batun cewa ni ɗan APC ne, ko ni ɗan PDP ne, ko ni ɗan ADC ne, ko ni ɗan NNPP ne, ko ni ɗan Labour Party ne. Mu cire duk wata batun adawa. Mu yi magana ce ta fuskantar rayuwa wanda me za ta taimake ka, za ta taimake ni, kuma magana akan gaskiya. Mu cire batun adawa. Shin 'yan siyasar mu na Najeriya suna adalci ko ba sa adalci? Magana ce guda ɗaya zuwa biyu. Eh, suna adalci, a'a, ba sa adalci, amma kowace magana fa tana da harshe biyu. Kamar yadda mu ma talakawan Najeriya muna shan wahala ko ba ma shan wahala? Magana ce eh, muna shan wahala, a'a, ba ma shan wahala. Ita ma magana ce kowace daga ciki tana da amsa tambayarta. Magana ta farko, mu ɗauko batun 'yan siyasar Najeriya. Mu fara kan cewa suna adalci ko ba sa adalci. Mu ɗauko batun cewa suna adalci. Idan mun ce suna yin adalci, magana guda ɗaya ce a nan. Waɗanda suka mara musu baya, waɗanda suka sha gwagwarmaya a kansu, su suke jin daɗin. Me yasa na faɗa haka? Ma'ana na jikinsu kenan, gwamnoni kenan, waɗanda su ne suka dinga raba mambobi domin raba talakawa gero. Su ne suke jin daɗin. Na san ba kowa ne zai fahimce ni ba. Shi ɗan siyasar Najeriya, kamar a misali mu ɗauko shugaban ƙasa. Misali fa nace muku, ba wai shugaban ƙasa, mu ɗauko shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa bai hau mulki ba sai da ya sallami dukkanin wani ɗan majalisa, sai da ya sallami dukkanin wani minista, sai da ya sallami dukkanin wani gwamna, sai da ya sallami dukkanin wasu masu hannu da tsaki a cikin tafiya. To ya sallame su, su kuma suka zo suka sallami talakawa. Mu ce ba za mu zaɓe su ba sai sun ba mu kuɗi. Kuma sun ɗauki kuɗin sun ba mu. Sun mana adalci ko ba su yi mana adalci ba? Mun ce sai sun ba mu kuɗi. Sai sun ba mu kuɗi sannan za mu zaɓe su. Kuma sun ɗauki kuɗin sun ba mu. Kamar kai ne fa matsayinka na lebura. Sai na ce zan zo in ɗauke ka aiki. Sai ka ce ba za ka yi min aiki ba har sai na biya ka. Kuma sannan na ɗauki kuɗi na biya ka. Ka ce eh yayi, har ka zo kai min aiki. Kun ga sun mana adalci kenan, sun sallame mu, mun sai da mutuncin mu, mun sai da darajar mu, mun sai da kimar mu har tsawon shekara 4. To me yasa ba su yi mana adalci ba? Na sa akwai wanda za ce ba su yi mana adalci ba. Me yasa ka ce ba su yi mana adalci ba? Ai kuɗi suka ba mu kuma muka zaɓe su. Sai batu na rashin adalcin su shine, batu na rashin adalcin su a nan shine, rashin adalcin su ba sa bibiyar wasu abubuwa. Idan suka kafa kwamiti, kamar a misali idan suka ce sun rage farashin man fetur, to fa a baki suka faɗa, amma wallahi ka je gidan mai 10, wallahi farashin man fetur bai sauka, sai ka je guda ɗaya ka ga ya sauka. To me yasa ba za a kafa kwamiti a bibiya ba? Sannan idan aka ce kayan abinci ya sauka, kawai an faɗa ne a baki, amma babu wani kwamiti da za a kafa domin a bibiyi wannan lamari. Sannan me yanzu fa kasuwanci ya riga ya koma fa abin da ya koma, kawai ka sa farashin ka yadda ka so, domin babu wani zai zo ya kama ka, kayan ka ne, babu wani zai zo ya tume ka. Amma idan da kwamiti fa, baka isa ka sa farashin da ya bibi ya fi na wasu ba. Musamman ma idan mutum ya tabbatar da cewa iya shi kaɗai ne mai irin kayan, zai rahi mutuncinsa yadda ya so idan ya san iya shi kaɗai ne. Amma me idan da a ce an kafa kwamiti fa, idan wannan bayanan nawa suna da yawa fa, a yau ban isa in gama wannan bayanan ba. In ce zan gama su, wallahi mun ebi sama da awa 3 zuwa awa 4. Amma me wannan bayanan za su dinga zo muku kowace rana, ma'ana bayan 24 hours kenan. Za mu dinga zakulo muku sirrin 'yan siyasa da mutuncinsu da rashin mutuncinsu, haka zalika mu ma talakawa da mutuncinmu da rashin mutuncinmu. Insha Allah ku saurare ni zuwa gobe, zan kawo muku ci gaban wannan shira.